Nan da rai ko ina ɗakin miji za ka gani muna nan da kai bagon ɗan Ladi na Geza ba, da yaddan Allah sai ya mika man Ali Kanin Bello.
Wani lokaci?
Ka rubuta ka aji.
Wani lokaci?
Inda rai da rabo.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai Sanata ta ba baƙuwa bace a wannan fili namu na mu tattauna, kuma yau ma gashi mun ƙara tafko Sanata Tawa ganin cewa mun doshi azumi. Wato mun doso azumi, kuma Tawa dai yanzu ba za mu ce uwar gurma ba, za mu ce uwar kowanne ɗan dambe ce a harkar dambe. Sanata Tawa, gashi mun doso azumi kuma 'yan dambe za su shiga azumi. Me ya kamata ki ce wa 'yan dambe a daidai lokacin da za a faɗa azumi, ganin cewa ba a dambe?
To, assalamu alaikum masoyanmu duk duniya, mu ne muku fatan alkhairi. Ni ce dai taku Sanata da kuka sani, ko ba haka ba? To, yadda za mu shiga wannan watan lafiya, Allah Ubangiji kuma ya sa a kare da mu lafiya. Ma duka al'umma annabi, duk mai ƙaunan Allah dai ya san wannan wata gudan nan fa wata ne da ake jajircewa. Mutum ma baka fuskanta Allah yadda ya kamata, to yanzu ya kamata ka ƙara dantse, ka san waye Allah, ka san waye manzansa. To, shawarar da zan iya baiwa 'yan dambe, ni fa a nawa shawara, idan kai ba ɗan gari ba ne, to ka lallaɓa ka koma gaban iyayenka, ka san inda dare maka, ko ba gaskiya ba? Kai ma ya zamanto ka zama mutum kamalalle, a yi ibada da kai lafiya. In Allah ya ce za a ƙare da mu lafiya, to ba mu sani ba, Allah masani. In kuma Allah ya ce ma ba za a yi da mu ba, Allahu ya Allahnmu. Amma muna fatan a yi da mu ɗin kuma a gama da mu ɗin cikin rai da ƙoshin lafiya, kuma duk abin da za mu roƙa gurin Allah alfarma wannan watansa mai alfarma Ramadana ɗin nan, Allah ya amsa mana kuma ya cika mana duk burukanmu da muke nema a tare da shi. Shine babban shawarar da zan bayan.
Sanata, ana ganin cewa da yawa 'yan dambe idan watan Ramadan ya kama suna shiga wani hali sakamakon wannan sana'a ta dambe da ita suka dogara.
Gaskiya ne.
Ita ce sana'ar su, to kuma ganin ba a dambe, wasu suna shiga wani hali na kaka na kayi. Akwai wani kwamiti a matsayin ku na supporters, wato masu sha'awar kallon dambe, da kuka kafa ɓangaren kudu da ɓangaren arewa da ɓangaren gurmaɗa ne da za ku dinga taimakon 'yan dambe a irin wannan hali da ake ciki?
Eh, to ka san da yake sanata ba ƙungiya ba ce, ko ba gaskiya ba? Ni ma supporters Yawwa, ni Ƙungiya ce ta supporters, ka gane?
Kungiya ce amma ta supporters. Supporters muke magana.
Amma duk inda ake tare da iyayen gida, ai muna da masoya hagu da dama, wala Najeriya wala ƙasashen waje, ai muna da masoya iya gwargwado. Kuma duk inda mai gidan ɗan dambe yake, ai ba sai an ce mai kaza ba. In dai ɗan wasan ka yana da biyayya tare da kai, kuma ka san ba wai mutumin banza ba ne, to ya cancanta, ba ma sai an ce kai wa mutum ba, ai ka san ya kamata. Tunda a yanzu aka yi nan da nake da kai, ni ma ina ɗaya daga cikin wanda zan iya roƙa wa kowanne ɗan dambe ne, tunda ina tare da su hagu da dama, wala kudu wala arewa wala guramaɗa. Wuyattan ce ga kokon bara muna roka. To da yaddan Allah ana da masu zuciyayi iya gwargwado, ko ba gaskiya ba? Amma iyayen gidan 'yan dambe, ni a matsayina na supporters, kuma ina cikin ƙungiyar supporters, ni ina roƙar wa ɗan dambe wanda kuka tabbatar cewa mai kishin iyayensa ne, ba wanda za ku bewa ba ya je can ya kai wa wayan da bai kamata ba. Ni ma ban ba ku goyon baya ku ba irin wayannan ba, amma yaran da ni ko ni ɗin nan kuka sa ni gaba, na san wayan da ko yau kuka bashi taliya ko ƙwaya ɗaya ne, na san da yardan Allah zai kai wa mahaifiyarsa ne, insha Allahu. Ni ina da wannan tabbacin, ban ce wasu ba dai, amma ni rabin yan damben na san masu bin iyaye sau da kafa, ko ba haka ba? Saboda haka wala kudu wala arewa wala guramaɗa, ni sanata ina roƙar wa 'yan wasana, iyayen gidansu, kuma ku kawo musu agaji. Ina da wayanda za su tafi Birnin Kebbi, ina da wayanda za su tafi Mina, ina da wayanda muke yan unguwa ɗaya da su, kuma na san da yardan Allah duk gaban iyaye za su koma su yi azumi. To ga kokon bara ga wanda Allah ya baiwa iko da meniya Ba ma sai sanata ta sani ba, in dai kana da ɗan wasan ka da zaka taimakawa, to a yi fi sabilillahi. Kuma duk wanda ya ciyar da azumi da kun san ladan da yake ciki, ba tare da ma ni in tsaya muku wani dogon wa'azi ba. Ciyarwa yana ɗaya daga cikin babban ladan da bawa yake samu gurin Allah. Ina roƙar wa 'yan dambe a kawo musu agaji.
Wasu Masu kallon dambe ana ganin cewa ba wani abu da yake haɗa su da ba a ce duka ba, sai idan ɗan dambe ya zo ya buga ne sannan suke ɗauka su bashi. Babu wani taimako a tsakanin su in ba ya shigo fili ya yi dambe ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kina ganin aka ci gaba, in aka ce an samu duka kowa ya zama irin haka, ai damben ma kamar za ta lalace saboda
To albishirinka, ka gani gura maɗaci, amma ina farin cikin in na ga an yi wa damben kudu ko arewa abin alheri, daɗi nake ji a raina. A yanzu tsaye wannan da ka gani yanzu nan na rabu da su, abokanan wasana ne kuma arewatawa ne. A gabana yanzu wallahi baka ga wayar da suka siye saka kawo Ramadan ba. Me ya kawo haka? Ya burge su kuma suna ra'ayinsa. Wallahi babban waya yanzu nan aka siya aka bashi, ina tsaye.
Gura maɗa ne su?
A gabana aka bashi, arewatawa ne. Kaga ai shi ma wannan ya nuna cewa kana ra'ayin mutum. In dai kana kishin mutum, ba sai an ce ma yi kaza ba za ka yi mishi ba. A gabana yanzu nan wayar da aka bi wa Ramadan yanzu nan a nan gurin a gabana aka yi, zai kai wayar 70,000. Yanzu nan na kallo a gabana aka yi, amma me ya kawo haka? Biyayyarsa da soyayyar da suke mishi. Kaga irin wayannan ne yanzu ma ba sai an ce musu taimaka Ramadan ba, a'a, sun san me ya kamata. Saboda haka ni ma 'yan dambe na na gura maɗa, ban da supporters a Kano, shine bakin ciki na. Da muna da masoya yadda Ramadan yake samu, mu ma da mun daga tuta a Kano. Ba mu da supporters masu zuciya mana irinsa. To kagan kuwa duk wanda ya san zai taimaka ɗan dambe, yayana suna ɗaya daga ciki. Yawwa, ni ina bukatan a fara taimaka yayana. tunda iya wuya iya rintsi, kowa ya sani in dai sun ba su gida za su.
Misali, Sanata Misali, Sanata Tawa, wasu 'yan kallon suna korafin cewa abin da yasa ba sa taimaka 'yan damba a irin wannan lokaci, wasu 'yan damban ma ana ganin kamar ba gidajen suke zuwa su yi azumi ba, sai su zauna.
Yawwa. Yanzu kaka dawo da ni baya, me na ce maka? Na ce maka wasu idan an ba su bai zama dole su yi amfani da shi ta yadda ake buƙata ba. Amma wasu, ni sanata shaida ce, zan iya ba da shaida, musamman ma kamar wayanda suke jihar Kebbin nan. Kaga yawancin su gurmaɗa, wannan maganan Allah, su ba sai sun fito nema ma za su kai wa iyaye, ko ba gaskiya ba? In dai kana da niyyar taimako, in dai taimakon ɗan damba za ka yi, gaskiya gurmaɗa su ne ajin farko ma, sabida ko taliya kwalli ɗaya ka ɗauka ka ba su, to da yaddan Allah ladan fa yana nan yana jiran ka a makomarka. Da yaddan Allah iyayensu za su kai wa ko matansu. Ka gan ko ta nan su ba na tantamar su. Kuma sannan kuma a haka hirar da nake da kai, ni na san rabin 'yan unguwanmu ne a arewa da kudu, tun rabin 'yan unguwanmu ne. Na san wayanda suke azumi a gida, na san wayanda ma ko an ba su ba su kai gida ba, ko ba gaskiya ba? Amma idan za ku yi domin Allah a ba su, na sani domin Allah ku bayar, Allah ya ba ku ladansa inda ba ku yi zato ba.
Me za ki ce ga wasu 'yan damban da ake ganin ma kamar azumin bai dame su ba?
To, ka san an ce ba ka shiga tsakanin Allah da bawa. Allah shi yake da hukuncin komai. Bawa bai ce ga hukuncin mutum ba dan baya azumi ba, ba ruwan sanata da wannan. Allah shi ne mai rahama, shi ya san yadda zai da kowa. Idan ka yi ma kanka kaiwa, idan ka ki yi ma kanka kaiwa. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya bar mu da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dai muna da niyya kuma muna iya gwargwado, kuma abin da muke roƙa gurin Allah, Allah ka cika mana burinmu, ka yarje mana yadda muke so.
Wanne shiri kike da shi a da 'yan wasan ki, musamman aka dawo dambe bayan sallah?
Eh to, in an dawo dambe bayan sallah, ba zan saurin kuri ba. Bara mu gani ko Allah zai sa mu kai wannan lokacin. Idan Allah ya ara mana lokaci in mun kai, to za a ji sanata.
Idan kuma aka sun haka ne, to ai mana kyakkyawan fata.
Ana Ana ganin
Shine kawai addu'a. Amma ni buri na ma ba na son kai bayan sallah ma a ce ina gidan nan. Buri na so nake in ga na tafi in rufa kaina asiri. Shine addu'a na.
Ana ganin cewa Akwai Ali Kanin Bello wanda ya zo ya ci karansa ba babbaka ya tafi.
Bai ci karansa ba babbaka ba, tsaya mana, ji wani hirar da ya shekaran jiya da shi da Ramadan.
Akwai
Yana cewa shi dan an buge Ramadan ya zo Kano. Eh, na ji ya ce wane ne ya turo babana katuka ne ya turo mai da kuɗin mota ya zo gari. To da ya zo gari uwar mai tsinana. Ai mu ba haƙuri.
A ya zo mana, ba wanda ya kama shi.
Ji mana, wa ya zo to waye sa? Ali Kanin Bello, kai malam tsaya ka ji. Ali Kanin Bello ba dan damba ba ne ne a guri na.
Amma kuma ya hana ki sakewa.
Da zai ji shawara ma ko ina tsaya mana, akwai su Aibo, ai duk abokanai ne.
Amma ya hana ki sakewa.
Kuma ni ma Aibo abokina ne na Maradi. Da can ma aka mai da Ali Kanin Bello sai ya fi abin arziki. Saboda filin dambe yanzu ni ba na ganin kokarinsa. Ai dambe aka ce hannu shine dambe. Ba kokowa ba. Ba kokowa ba ne dambe, hannu shine dambe.
Amma da kokowan
Shi kuma yanzu baya iya daga hannu sai dai runguma.
Da kokon yake buge ki, in ya runguma din da haka yake buge ki.
Ya bugewa? Baka ga yadda suka yi kare jini biri jini da Dogon Magaji ba?
Eh.
Kai ba ka ɗauka fa. Ni a wannan YouTube ɗin kama na kalli damba. Kai fa ka ɗauka. Ai yara yanzu ƙarfi ya kawo. Ai yadda Mai Takwasara ya tafi ritaya, to shi ma kawai saura shi. Da zai gane ya tafi irin su Senegal ko su Ghana ko su Maradi sai ya je.
Gidigo Gidigo mota Gumi ne fa ba
To ai motar yaƙin yanzu Maradi zai tafi kawai ya yaki. Amma a Najeriya ai yaki ya kare mai. Mai Takwasarar ne kuma Mai Takwasara ya yi ritaya. Inda ba so yake shi ma yanzu yayan cikinsa su yi ta tangul da shi ba a gari.
An ce ya hana Mai Takwasara tubiya fa.
Shi dan banza ya yi sai ana Mai Takwasara tuɓewa. Nawa yake kansa? Nawa da nawa suke? Bakwai ne a kan shi ya yi huɗu.
An ce Sai ya zo ya daga kwanjinsa, ya daga kwanjinsa, amma ba labari.
Aikin banza, to girman kato da firgita mu ne mu.
An ce in kin gan shi in kin gan shi ma gaban ki faɗuwa yake.
Wanne gaba ne ya faɗi? Ta yaya gaba na zai faɗi?
bayan sallah?
Shi nake maka, in da kai magana ƙauna ta fa ka sa addu'a kamar an ka tafi sallar tahajjud. Ka ce Allah ubangiji ya tsare wa sanata kar ta dawo gidan nan bayan sallah. Dawo wadda za a ji sanata kawai a ce ina ɗakin mijina. Shine kawai fata ne da ya rage. Amma Alkanin Bello mai bai wasa ba, irin su Zazu ne za su zo su yi taimun tambul da shi, ko irin su Bago Ali Kansila, ko irin su ba ni sunansa Garkuwar Yaya, ko irin su ga duk ga su nan fa, su za su dawo su nemi min tambul da shi, wanda shi ma ya rubuta ritaya tun dare bai mai ba.
Ai yanzu ritaya da kike roƙo ya kina ganin ya hana ki sakewa ne yasa kike roƙo ya ritaya.
Wa ya rage min da zai hana sake?
In yayi ritaya in yayi ritaya saboda
Kai ka ga yanzu banna da mai jinya jika Bago ɗan Ladi na Geza. Ko da shi na bar Ali Kanin Bello yanzu ya shiga uku. Ko iya wannan na bar shi da shi ya shiga uku. Ba ma masu kosassun ba, a ba zan hada shi da ƙosashe irinsa ba.
Yanzu shi Bahagon Ɗanladi na Geza.
Amma Bahagon ɗan Ladi na Geza, ko iya shi na bar Ali Kanin Bello da shi ya bani.
Eh, baki ga Alƙalin Bello kuma ya zo ya zo da wanda ya maganin Bahagon Ɗanladi na Geza ba.
To ni na yi ma wannan albishir tun da so kake ma in faɗa. Ko ina ɗakin mijina, Alika ko karta ka nemi namban mijina. Ko ina ɗakin mijina zaka ce sanata ta wada mata gaya min. Ko ina nan da rai ko ina ɗakin miji, zaka gani muna nan da kai Bahagon ɗan Ladi na Geza ba, da yaddan Allah sai ya mika man Ali Kanin Bello.
Wani lokaci?
Ka rubuta ka aji.
Wani lokaci?
Inda rai da rabo.
Eh, baki sa lokaci ba?
Inda rai da rabo.
Rungumi ne fa.
Rai ne yana kan shi.
Rungumi ne fa.
Ai yadda ya ce shi ya zo an buge mai Ramadan, to ni ma ina nan ina yaƙin sa.
Amma baki san cewa
Raina yana kansa, gurin maɗa sai sun buge min shi, Ramadan ya kawo mai ceton.
Baki ga
Shi ceton da bai kawo Ramadan ba, Ramadan zai kawo mai.
Akwai ƙaura na Rahama ba ya zo.
Allah ya tuba, ƙaura na ranka da Allah da wannan ƙaura na rama. Menene ƙaura na rama? Shi ma ƙaura na rama gurin kai da Allah.
Wanda ya buge wanda ya buge
Gurin ma da ba kawo mana wargi ai. Ai mun iya tara mutum. Sai mun gama tare ka tab Ba Fulani ne fa.
Tarawa kuke?
Ai ka san ba Fulani ne akwai ruko. Muna sane da kowa. Sai bayan ɗaya za mu yi ta sallama.
Kuna nan.
Yanzu baka ga Ramadan ya zama titi ba? Ko yaro dan goyi aka kawo yanzu zai sallaka mashi.
Kisa nawa kai masa daga kisa biyu sai
Yau baka gan damban ba? Baka gan damban yadda ya kaya ba?
Daga kisa biyu, A na kalli dambe.
Kai na fa Na je na samu Garkuwar Yaya, na ce dan Allah kai da Allah kar ka saya kai mun ruɗu.
To an ga daga turmin
Ni ba na je na sa Bagon ya Garkuwar Yaya ba, na ce kai ya isa, duniya ma san gani da bai kai runguma ba, ya san zai ji jiki.
Amma
Ko iya nan yanzu ma na bar damba da shi.
Damban garkuwar
Na gaya Garkuwar Yaya kai ya ƙara damba da Ramadan. Na gaya mai ya fi ƙarfin sa.
Kin ji tsoro kenan.
Wannan tsoro.
Daga kisa shi fa ya masa kisa huɗu.
To tsoro wajibi.
Shi kuma ya masa kisa da shi kenan sai dai
To a cikin hudun ma yanzu ai na yi mai ɗaya mai muni, yau ma kowa ya ga abin da aka yi gidan damban nan.
To kuma sai ki hana ƙara damba da A to za a ce za a ce tsoro ne kenan.
Sabida a kai. Kai da Allah ka tsaya. A wannan tsoro.
To Sanata Tawa, daga ƙarshe, abu na ƙarshen ƙarshe, me fatan ki ga 'yan damban nan gaba?
Fata na da 'yan damben, sanata ta tafi, to ku yi mata fatan alheri, amma ni ma in ne muku fatan alheri 'yan dambe. Ku dage, wannan watan ake roƙon Allah, a nemi duk alkhairin da ya kamata wurin mahalicci. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya cika mana.